Assalamu alaikum warahmatullah, barkanku da zuwa part 56 na wannan course ɗin forex trading. So in Allah ya yarda, yau za mu yi rounding up, wato with summary na abubuwan da muka koya game da candlestick analysis. So in ba ku manta ba, muna kan candlestick analysis ne, ko kuma in ce candlestick wato patterns, inda muke koyan reversal da kuma continuation pattern waɗanda za su taimake mu wajen wato gane lokacin da ya kamata ce mu shiga trade. Ko da mun yi analysis, muna buƙatar mu yi multiple confirmations kamin mu yi jumping into wato trade. Mafi yawan mutane suna faɗawa wato cikin failure ko kuma cikin sell loss saboda ba su confirming trade. Da zaran ka yi analysis, sai ka yi tunanin kawai analysis naka is okay, baka needing wani confirmation. Zaka je ka shiga trade, sai ka ga ka hitting SL. Ba wai baka san me kake ba, a'a, ka san abin da kake, but problem naka shine baka confirming trade. So muna koyon yadda za mu yi confirming trade using candlestick. So mun yi bayani game da candlestick daban-daban daban-daban daban wanda za su taimake mu wurin confirming trade kamin mu shiga trade. So in Allah ya yarda, za mu yi summary na abubuwan da muka koya ga baki ɗaya game da candlestick a wannan bidiyon. In mun gama da wannan, a next video Allah ya yarda za mu shiga kai tsaye zuwa ga abin da ake kira chart pattern. Shi wannan chart pattern ɗin zai taimake ka sosai wurin gane lokacin da ya kamata ka shiga trade da lokacin da ya kamata ce ka exiting trade, da kuma yadda za ka yi confirming cewa wato za ka shiga ko ba za ka shiga ba. Wayansu ma suna amfani da wannan chart pattern kaɗai wurin taking trade da kuma exit na trade nasu. To za mu koyi wannan chart pattern ɗin, za mu shiga section na chart pattern. Daga wannan bidiyon mun gama da section na candlestick. Summary ne na candlestick. Kai ƙoƙari ka kalla wannan summary, is very very important. In kana da wani question, sai ka yi dropping a comment section. So ba tare da ɓata lokaci ba, kamin mu shiga wato chart pattern, ya kamata mu ga summary na wato abin da muka koya game da candlestick. So bari mu shiga kai tsaye zuwa ga wato summary ɗin. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu shiga kai tsaye wato zuwa ga wato summary na candlestick analysis da muka koya. So muna part 56 kenan. A wannan part ɗin zamu yi summary ne game da abubuwan da muka koya game da candlestick. Kamar yadda na gaya muku shine, shi candlestick ba wai za ka yi amfani da shi ka yi trading nashi shi kaɗai kanshi ba ne, a'a, za ka yi amfani da shi ne domin ka samu ka yi multiple confirmations. Domin kamin ka shiga trade ya kamata, kamar yadda na gaya muku, kar ku zama aggressive traders. Mun riga mun yi bayani game da aggressive trader da kuma conservative trader. Shi aggressive trader yana shiga ne ba tare da confirmation ba, direct da zarar ya samu entry za ga ya shiga. So zai iya kai shi ƙasa kuma zai iya zuwa da shi sama. It's more of gambling. So ku zama conservative trader waɗanda sai sun confirming, sun tabbatar da abin da suke so su yi kamin su shiga wato market. So shi kuma candlestick zai taimaka ma ne wurin gane yadda zaka shiga, ka gane cewa market zai je ƙasa ne ko zai je sama ne. Zai taimaka ma dai ma analysis naka, zai taimaka ma analysis naka ka ƙara confirm cewa eh, analysis naka is correct. Ina fatan kun gane me nake cewa. So a taƙaice, me muka koya game da candlestick analysis? Mun koya na farko, mun fara, in ba ku manta ba, muna amfani da wannan candlestick bible ne. So na farko mun yi bayani game da menene wato bearish engulfing candle. Shine abu na farko da muka koya a wannan candlestick ne. So a taƙaice ma, in ka ji an ce engulfing candle, me ake nufi? Abin da kawai ake nufi da engulfing candle shine candlestick wanda yake strong signal ne, zai baka strong signal na wato a reversal pattern ko kuma continuation pattern. Zai baka signal ne cewa market zai je sama ko kuma zai dawo wato ƙasa. Kuma ya ake gane shi? Yanda ake gane shi shine candle ɗaya zai completely zai covering wato another candle. Misali, kamar yadda kuke gani, misali da aka ce bearish engulfing candle, shi bearish engulfing candle kun ga yadda yake, wannan shine green candle ai. So in kuka lura, wannan red candle, wato black ɗin nan, yayi covering completely, yayi covering wannan green candle. So yayi abin da ake kira engulfing wato green candle. So da yayi engulfing green candle, ya zama bearish engulfing candle. Ina fatan kun gane. So a taƙaice, menene bearish engulfing candle? Shi bearish engulfing candle, abin da yake nufi shine yana nuna muku cewa sellers sun ɗauki control ɗin market, wato sun yi taking control na market from buyers. Da buyers ne ke kai market sama, wato market na zuwa sama ne da, amma da wannan bearish engulfing candle yayi popping up, yana nuna mana cewa yanzu fa sellers sun ɗauki sun fi buyers ƙarfi. Don haka me ya kamata ka yi? Ya kamata wato selling za ka yi, so da market ɗin zai fara zuwa ƙasa. Shine wannan bearish engulfing candle in summary. Mun riga mun yi dogon bayani game da shi. In baka ji bayanin ba, ka duba previous videos namu akan candlestick. Wannan kawai summary nake yi. Kuma ya structure na shi bearish engulfing candle yake? Structure nashi shine first candle ɗin, wato Candle na farkon nan zai kasance wato green ne, bullish candle ne, zai kasance ƙarami haka, zai kasance bullish candle. Sai shi kuma second candle ɗin zai kasance wato red candle, shine wannan black ɗin nan. So shi kuma second candle ɗin zai yi engulfing na farkon nan. Yaya zai engulfing nashi? Zai fi shi girma. Ban san ko kun gane ba. Zai fi na farkon nan girma. Wato ga green candle, shi kuma second candle ɗin zai kasance zai fi na farkon girma. To an samu wato bearish engulfing candle kenan. Wannan yana nuna mana cewa market zai riƙa zuwa wato ƙasa. Menene ya kamata ka sani a nan? Shine wannan zai nuna ma cewa idan ka yi confirming, za ka iya selling, saboda sellers sun fi wato buyers ƙarfi a yanayin nan. Ina fatan kun gane. So sai kawo mana example kamar yadda kuke gani, ga example nan. Kamar yadda kuke gani, ga example. So ga ƙaramin candle, wato red candle, green candlestick, sai ga bearish candle, wato red candlestick ya zo ya fi wannan green candlestick girma. Me ya faru next? Kamar yadda kuke gani, boom, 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 market ya zo wato ƙasa, sai ya je inda ya kamata a ce ya je. Kun gane magana na ai? So wannan shine bearish engulfing candle. Bayan nan sai muka yi magana game da abin da ake kira bullish engulfing candle. Shi bullish engulfing candle wato kaman opposite ne na bearish engulfing candle. Shi bullish engulfing candle, candle na farko ɗin zai kasance red ne, na biyun kuma zai kasance green ne. Kun gane magana na? Na farko zai kasance red, na biyu zai kasance green. Shi red ɗin wanda yake na farko zai kasance ƙarami ne, ba zai kai girman wato na biyun ba. Shi na biyu zai kasance green ne, so zai engulfing na farkon. Menene za ga na ga muku menene ake nufi da engulfing? Engulfing shine ya fi shi girma. Ga ƙarami nan, wato green, red candle, shi green candle na biyu ɗin zai fi shi girma, zai fi shi girma. Wannan yayi engulfing wato ƙaramin nan kenan. So idan ka ga wannan, me wannan yake so ya nuna ma? Wannan yana so ya nuna ma cewa wato buyers sun yi taking control daga sellers. Da sellers ne ke da ƙarfi, amma me ya faru yanzu? Buyers sun yi taking control. Idan ka samu confirmation, me ya kamata ka yi? You just buy. Wannan ya ƙara ma wani confirmation cewa buy da kake so ka yi is correct. Kun gane magana na ai? So a taƙaice, tips da zai kamata ku sani game da bullish engulfing shine idan ka yi confirming market, me za ka yi next? You take a buy position, saboda bullish engulfing candle ya ƙara ma wani confirmation cewa analysis naka is correct. I don't know idan kuna gane wato magana na. Abin da ya kamata ku sani shine shi bullish and bearish engulfing candle ɗin nan ya fi aiki a higher time frames irin su 1 hour, 4 hour da kuma daily time frame. Ina ganin na yi wannan bayanin a cikin wato da nake bayani akan candlestick ɗin. So ya kamata ku san cewa ya fi kyau ko kuma ya fi aiki, ban san da zan samu Hausan ba, but the best and time frame da ya kamata ka samu wannan candlestick ɗin shine idan ka same shi a higher time frame, ya fi aiki. Yana iya aiki a smaller time frames ma, but in ka same shi a higher time frame ya fi aiki. Kuma yana da kyau sosai, wato yana da ƙarfi sosai idan ya auku ko kuma ya fito a support and resistance zones. Misali yanzu ga support naka, ga resistance naka. Idan ka samu bearish engulfing candle a nan, yana da ƙarfi, so za ka iya yin selling daga nan. Idan ka samu bullish engulfing candle a nan, za ka iya yin buying zuwa nan. Kun gane magana na ai? So idan ka same shi a support and resistance, yana da ƙarfi sosai, kuma idan ka same shi a higher time frame, yana da ƙarfi sosai. In kun fahimci wannan, za mu je kai tsaye zuwa ga summary ɗin wato a candlestick na biyu da muka yi bayani, ko in ce daga cikin candlestick da muka yi bayani. Mun yi bayani game da candlestick da ake kira doji. Doji, menene doji ma daga farko? Shi doji, kamar yadda na muku bayani a previous video, shi doji shi ma candlestick ne wanda zai taimaka ma ka yi confirming trade naka kamin ka shiga. Shi doji special candlestick ne wanda yake opening nashi da close nashi kusan duk abu ɗaya ne. Kun gane ai? Opening da close nashi kusan duk abu ɗaya ne. Ga example nashi nan. Opening and close za ga kusan duk abu ɗaya ne. Shi idan doji yayi forming, me yake nufi? Yana nufin cewa buyers sun yi pushing market zuwa sama. Kun gane? Da suka yi pushing market zuwa sama, sellers sai suka yi pushing market zuwa ƙasa. Ina suka zo suka haɗu? Sai suka haɗu a tsakiya. Dukansu buyers sun yi pushing zuwa sama, sellers sun dawo da su, sai suka haɗu daidai a tsakiya. Wannan yana nuna ma cewa menene? Akwai battle, wato akwai faɗa ne tsakanin buyers and sellers. Kowa na so sai ya yi pushing market. Buyers suna so su yi pushing market zuwa sama, sellers suna so su yi pushing market zuwa ƙasa. Sai ya kasance ƙarfin su ya zama 50-50 ne.
Kun gane magana na ai? Both sides, wato shi buyers da seller ɗin, za ga cewa both side ɗin dukansu ƙarfin su ya zama iri ɗaya ne. Shi yasa za ga candlestick ɗin ya zama kusan abu ɗaya, opening da close nashi kusan wuri ɗaya ne. So menene shi amfanin wato doji? Menene amfanin doji? Shi doji, idan ka ga doji, yana nuna ma cewa babu wanda ke controlling market at that moment. Market is paused, ko irin market irin yana ƙoƙarin yayi deciding buyers za su zo su yi ƙarfi ne ko seller za su yi ƙarfi. Me ya kamata kai a irin wannan yanayin? Za ka tsaya ne ka yi haƙuri, ka jira confirmation kamin ka shiga trade ɗin. Kun gane magana na ai? So wannan shi doji kenan. Kuma doji yana signaling cewa akwai possible cewa market zai reversing zuwa ƙasa ko kuma market zai ci gaba da zuwa sama. Market is hesitating, bai san ina zai je ba tukun. Shine wannan doji yake nufi. Baya nufin cewa wai ka yi buying yanzu ko ka yi selling yanzu. Kar ku yi kuskure ku ga doji ku je ku yi buy ko ku yi sell. Ku jira ya baku confirmation kamin ku je ku yi wato buy ko kuma ku yi sell. Mun riga mun yi bayani game da doji. In baka kalla bayanin mu ba, ka duba previous video namu. So sai mai book ɗin nan ya kawo wannan misali. Kamar yadda kuka gani, a farko market na zuwa sama ne ai, amma yayin da doji ya fito fa, me ya faru? Kun ga market sai fara zuwa ƙasa. So kun gani ai, doji da wani ne zai ci gaba da buying ne, amma saboda wannan doji da ya gani, kun ga dole ka ɗan pausing tukun ka gani shin market zai ci gaba da zuwa sama ko zai ci gaba da wato zuwa ƙasa. So doji baya indicating kai buy ko kai sell, kawai yana nuna ma cewa market is indecisive, so ka jira confirmation kamin ka shiga market. Kun fahimci me nake cewa yanzu? Ina fatan kun fahimce ni. So mun yi bayani game da wato shi dragonfly doji ko? Yes, mun yi bayani game da dragonfly doji. Shi dragonfly doji me yake nufi? Idan ka ga dragonfly doji, ga yanda yake nan, ga yanda dragonfly doji yake, za a gan shi haka haka, shine dragonfly doji. Idan ka ga dragonfly doji, me yake indicating? Me yake so ya nuna ma? Yana so ya nuna ma cewa sellers sun yi pushing price zuwa wato ƙasa. Da suka yi pushing price zuwa ƙasa, wato market na ta zuwa ƙasa, amma me zai faru? Me zai faru? Sai buyers kuma su ma suka zo su kai ƙarfi, suka anshe market ɗin daga wurin wato sellers, suka fara pushing market ɗin zuwa sama har sai da suka kai daidai inda market ya buɗe, daidai inda market wato ya buɗe, daidai inda candlestick ɗin wato ya buɗe. Wannan shine wannan dragonfly doji yake nufi. Kuma me yasa za ka yi tunanin cewa dragonfly doji yana da ƙarfi? Yana da ƙarfi ne zai nuna ma cewa ka yi buy. Me yasa zai nuna ma ka yi buy? Based on yanda candlestick ɗin ya fito, ya nuna ma cewa daga farko sellers na da ƙarfi ko suna ta pushing market zuwa ƙasa, amma me zai faru? Buyers sun zo sun yi dominating market ɗin, sun zo sun fi sellers ɗin ƙarfi, sun zo sun yi ƙarfi har sun fi wato sellers ɗin ƙarfi, har sun iya pushing sellers ɗin zuwa sama har sai da candle ya buɗe ya rufe. That means market zai ci gaba da wato zuwa sama kenan. Kun gane magana na ai? So major zone da ya kamata ka yi trading shi wato dragonfly doji shine idan wato idan market ɗin yana zuwa wato end of trend kenan, ko major support zone. Misali yanzu ga support, ga resistance naka. Inda zaka ji daɗin trading doji, wato dragonfly doji, inda yake da ƙarfi sosai shine in ka gan shi a nan, in ka gan shi a support naka. Kun gane ai? In ka gan shi a support zone naka, so zaka iya trading nashi. Wannan yana nuna ma cewa market akwai possibility zai koma wato resistance naka. Ban san ko kun gane ba, ban san ko kun fahimce ni ba. Ko kuma idan market na zuwa higher high, higher low, higher high, higher low, idan ya zo higher high kaga doji, kan ma ka ce za ka yi trading nashi, ka bari in ya dawo higher low ɗin nan, ya yi pullback ɗin nan. Kun gane? In kaga doji a nan, so za ka iya shiga ya tashi sama da kai. Ka gane magana na ai? Ko kuma idan market na zuwa lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, idan ka ga wato doji a nan, kan ma ka ce za ka yi trading nashi, ka bari sai ya koma lower high sai ka yi, sorry, ka bari in ya koma lower low, a lower low ne za ka yi trading doji, sai ka kai shi zuwa wato higher high, in lower high. Kun gane magana na ai? So shi dragonfly doji ɗin nan yana da amfani ne, ko in ce za ka iya kiran shi bullish candlestick, kamar yadda wannan ya sa bullish candlestick. Wannan yana ma indicating cewa market ɗin zai abin nan tashi ne.
So in ka yi analysis dama cewa kana jiran market ya je sama ne, so you are good to go, you are good to buy. Kuma idan ka gan shi a demand zone, ba mu riga mun yi magana kan supply and demand ba, amma Allah ya yarda yana cikin jeren giyan wato videos da za mu yi. So in mun zo mun kai demand and supply, za ku gane me nake cewa. So shi ma doji, dragonfly doji, in ka gan shi a demand zone naka, yana nuna ma cewa za ka iya taking wato buy position har market zai iya kaiwa supply zone naka. Kun fahimci me nake nufi ai? So menene ga misalin da shi wannan ya kawo, wannan mai wannan littafin, ga misalin da ya kawo, sai ya kawo mana cewa ga doji, kun ga doji yayi forming a nan. Da ina market ke zuwa? Boom boom boom, yana ta zuwa ƙasa ne. Amma da doji yayi forming fa, me ya faru? Ga market ya koma wato sama. Kun fahimci me nake cewa? Wannan summary nake, ba ina bayani akan shi ba ne in total, ina summary abin da muka koya ne game da candlestick analysis. So shi yasa za ku ga ina rushing. Kun fahimce ni ai? So a taƙaice game da dragonfly doji kenan. Akwai wani kuma candlestick da ake kira wato gravestone doji. Gravestone doji, shi gravestone doji shine wato doji ne wanda yake opposite na dragonfly doji. Kamar yadda gani, gashi nan, shi dragonfly doji haka yake, shi kuma gravestone doji haka yake. So shi gravestone doji za ka ce mai bearish candlestick. Idan ka gan shi, yana ma indicating cewa market zai je ƙasa kenan. Kun gane magana na ai? Kuma inda ya fi ƙarfi shine idan ka same shi a abin nan supply zone naka, abin nan supply zone ko, yes, supply zone naka, ko kuma idan ka same shi a resistance naka. Misali, ga support, ga resistance, in ka same shi a nan wurin, kaga wannan wato gravestone doji a nan, so yana ma indicating market zai je har support naka. In kaga dragonfly doji a nan kuma, yana nuna ma cewa market zai je ina? Zai je sama. I don't know in kun fahimci me nake cewa. So a taƙaice kenan game da shi gravestone doji. Shi gravestone doji opposite ne na dragonfly doji. So shi yasa ba zan wani tsawaita summary din akai ba. Ga misalin da shi ya kawo. In kun lura, menene nan? Kun ga nan, kun gani, ga gravestone doji ya faru a nan. Da market na zuwa sama ne, amma yayin da gravestone doji ya fito fa, me ya faru? Sai market ya fara komawa ƙasa. So yayin da wannan gravestone doji ya fito, za ka iya ɗaukan analysis naka, ce yes, your analysis is good, then you can take your sell position. Kun fahimce ni ai? So sai candlestick na gaba da muka yi bayani akai, mun yi bayani game da morning star ko? Yes, gashi nan, mun yi bayani game da morning star. Shi menene morning star? Menene morning star? Shi morning star wato yana so ya nuna ma cewa market na so ya yi reversing upward. Yana so ya reversing ina? Upward. Idan misali market na zuwa ƙasa ne, market na ta zuwa ƙasa, sai morning star yayi forming. Idan morning star yayi forming, yana so ya gaya ma cewa market fa yana so ya fara komawa sama ne. Kuma morning star, kamar yadda na gaya muku, candles guda uku ne ke aukuwa akan morning star. Kamar yadda kuke gani ya kawo a nan, candle guda uku ne. Shi candle na farko zai zama babban candlestick ne, yana da girma, wato yana ɗan da girma haka, candlestick mai ɗan girma, kun gane ai? Kuma zai kasance red candlestick ne. Kun fahimce ni ai? Shi kuma second candlestick ɗin zai iya kasancewa small candlestick, either zai iya zama red ne ko green ne, baka da wani matsala. Ban san ko kun gane magana na ba. Za ka iya ɗaukan shi ko red ne ko green ne, ba wani matsala. Kamar yadda kuka gani, the second candlestick represent the sellers in menene control, but they don't push the market, kaza kaza, irin dai labari dai da ya kawo. But in summary, za ka ga ƙaramin candlestick a nan wurin, za ka ga babba a nan, sai ƙarami, zai iya kasancewa ma doji ne ko kuma mai ƙaramin dai jiki haka. Sai third candlestick ɗin kuma zai kasance green candlestick ne, green candlestick, a strong green candlestick, wanda zai kasance zai wuce tsakiyan candlestick na farko. Bari muku misali. Na riga na yi wannan bayanin gabaki ɗaya, but summary ne. Farkon candlestick zai kasance haka, red. This one can be either doji ko wani irin candlestick, bai kasance ƙarami. Then the last candlestick zai kasance shi ma babba ne, amma green candlestick, zai kasance ya wuce tsakiyan wanda wato na farkon nan. Wannan ya baka forming, ya ma forming wato morning star. Idan kuma morning star ya faru, me yake nuna ma? Market zai fara zuwa wato sama ne. Ina fatan kun fahimci me nake cewa, ina fatan kuna fahimta na. So a taƙaice kenan game da morning star. Sai mai wannan littafin ya kawo misali, kamar yadda kuke gani, ga misalin da ya kawo kamar yadda kuke gani. So ga morning star nan, kun gani mun samu candlestick mai girma.
Sai second one ɗin nan green candlestick ne. Kamar yadda na gaya muku, it can be green, it can be red, kar ku damu da wannan, dai kasance ƙaramin candlestick. Sai third candlestick ne, it has to be a green candlestick, shi kuma zai wuce tsakiyan wato na farkon nan. Kun gane ai? So me ya faru? Kun ga market ya yi reversing zuwa sama. San ko kun fahimci me nake cewa ba. So a taƙaice kenan game da wato morning star, game da morning star. So idan muka je gaba kuma mu yi magana game da abin da ake kira evening star. Shi evening star abun nan ne a din ya ce bearish reversal pattern ne, kamar yadda shi morning star bullish reversal pattern ne. Na aka ce bullish reversal pattern, ana nufin ba reversal pattern zai moving market zuwa sama. Bearish kuma reversal pattern zai moving market zuwa ƙasa. So shi evening star ɗin nan da kuke gani, shi wato bearish reversal pattern yana so ya mana indicating cewa market zai ci gaba da zuwa ƙasa ne. Ya shi kuma yake forming? Shi ma candlestick guda uku ne, opposite na wato iya morning star ne. Candlestick guda uku kamar yadda kuke gani. Na farko zai kasance green candlestick ne, green candlestick. Sai na biyu zai kasance wato red candlestick ko green, duk wanda ya zo dai, amma zai kasance ƙarami dai haka. Sai na uku zai kasance red candlestick ne, kuma sai ya wuce tsakiyan wato candlestick na farko, wato green ɗin nan. Idan wannan ya yi forming, ya baka abin da ake kira evening star. Shi kuma evening star reversal pattern wanda zai kai market zuwa ƙasa. Kamar yadda kuke ganin misali, market na ta zuwa sama, amma yayin da evening star ya yi forming, me ya faru? Sai market ya ci gaba da zuwa ƙasa. Da zaran ka ga evening star, wannan yana so ya nuna ma cewa market will be going down, so you can buy together with the market. Kun fahimci me nake cewa ai? Sai in ban manta ba, mun yi bayani, mun shiga wannan ko hammer. Eh, mun yi bayani game da hammer. So shi hammer, menene hammer? Shi ma wani candlestick ne wanda yake yana taimakawa wurin ka yi confirming trade naka, ka yi confirming trade naka. Shi hammer yana so nuna ma cewa seller sun yi trying su yi pushing price zuwa ƙasa, amma buyer sun zo da ƙarfin su suka yi pushing market ɗin wato zuwa sama. Shi yasa kaga candlestick ɗin ya zama haka. Ainihi candle ɗin yana ta zuwa ƙasa. Yayin da market ya buyer suka ga candlestick ɗin ya kai har nan, sai suka tsaye da suka ce, "Kai, ku sellers naku ya yawa, abinda za a yi, mu ma bari mu yi pushing market zuwa sama." Za su yi pushing market har sai market ya zo ya yi closing kusa da inda ya buɗe. Kun gane ai? Har sai ya yi closing kusa da inda ya buɗe. Wato ga inda ya buɗe, so zai closing a saman inda ya buɗe, sai ya ɗan closing a saman inda ya buɗe. Ban san ko kun gane ba. Yadda dai ka san hammer dai da ka sani wanda ake buga kusa da shi haka. To example nashi kenan. Market ya buɗe a nan, da ya buɗe a nan sai yake ta zuwa ƙasa. Market na ta zuwa ƙasa, candlestick ɗin na ta zuwa ƙasa. Yayin da ya kai nan wurin, sai buyer su ce, "Kai, naku ya yawa, yanzu me za mu yi?" Sai su yi pushing market ɗin. Dama idan suna pushing, zai riƙa buɗe mana wick ne, zai riƙa buɗe wick. Sai yana ta buɗe wick, yana ta buɗe wick, har sai da ya kai inda market ya buɗe. Da ya kai inda market ya buɗe, bai tsaya ba, yana ta wucewa har sai da ya rufe a sama da inda market ya buɗe. Wannan yana so ya nuna mana cewa muna da menene? Hammer kenan. Shi kuma hammer muka ce wani irin reversal pattern ne? Yana so nuna mana cewa bullish reversal pattern. Bullish reversal pattern wato market zai je sama ne. Kamar yadda kuke ganin misali, market na ta zuwa ƙasa, amma yayin da hammer ya buɗe fa, me ya faru? Market ya fara reversing zuwa ina? Zuwa sama. So wannan shine hammer. In ban manta ba, mun yi bayani game da shi ma shooting star ko? Mun yi bayani game da shooting star. Shi shooting star kuma opposite ne na wannan hammer ɗin. Shi yana so ya nuna mana cewa buyer sun yi pushing market zuwa sama, amma seller sun zo sun fi su ƙarfi, sun dawo da market ƙasa. Yayin da market ya buɗe a nan, yayin da market ya buɗe a nan, sai buyer suke ta pushing market zuwa sama. Da suka kai nan, sellers suka ce, "Kai, naku ya yawa, yanzu abin da za a yi is our turn." Sai su ma su fara pushing market zuwa ƙasa har sai sun zo sun rufe fiya ƙasa da inda market ya buɗe. Wannan shine shooting star. Shi kuma ana amfani da shi ne a yi confirming cewa market zai reversing zuwa ina? Zai reversing zuwa sama. Bari mu ɗauki misalin da wannan ya kawo. Misalin da wannan ya kawo, kun gani market na ta zuwa sama, amma yayin da hammer ya fito fa, kun gani me ya faru? Market ya fara zuwa ƙasa, ya yi reversing zuwa ina? Zuwa ƙasa. So a taƙaice kenan game da, in ban manta ba, a taƙaice kenan game da abin da muka koya a wannan littafin. Haka ne? Okay, mun yi harami pattern, if I'm not mistaken. Mun yi abin nan, harami pattern. Shi wannan harami pattern gashi nan kamar yadda kuke gani, yana kasancewa shi candlestick guda biyu ne, candlestick guda biyu.
Harami pattern, candlestick guda biyu, shi za ke ce mai bullish inside bar. Yanda yake faruwa shine za ka samu candle ne babba, the mother candle, and kuma a small, wato da iya ce yaro, mama da yaro, ko mu sa shi mama da kuma yaronta. Shine wannan harami pattern ɗin ke forming. Idan wannan harami pattern ɗin yayi forming, me ke faruwa? So shi harami pattern, kamar yadda nake faɗa, bari ina ƙoƙarin cire wani abu ɗauke yawa. So shi harami pattern, bari mu karanta kamar yadda yace. Harami pattern is a menene Japanese, duk wannan surutu ne. Yace first candle is the large candle, kamar yadda na gaya muku, mother kenan, the large candle. It is called the mother candle, followed by a smaller candle, which is the baby candle. Kun gane ai? For harami pattern to be valid, the second candle should close outside the previous one. The second candle should menene? Close outside the previous one. This candle is considered as a bearish signal when it occurs at the top of a trend. Let me quickly rush this thing. Let me quickly rush it. Bari in baku dai misali, maybe you get it better. Shi harami pattern, kamar yadda kuke gani, misali market na zuwa ƙasa. Idan harami pattern yayi forming a ƙasa, za a ga red candlestick, red candlestick, sai a samu wani green ƙarami haka, green ƙarami. Idan yayi forming, the best menene, me zaka duba? The next candlestick ne zaka duba, wannan da ya fito next one ɗin nan. Idan yayi forming ya kasa wuce wannan smaller, wato ƙaramin candlestick ɗin nan, then the market is pushing up, misali kamar yadda kuka gani. So that means you can take your buy position. Or idan kuma ya faru a sama, zaka ga green candlestick, sai ƙaramin red candlestick, ƙaramin red candlestick. Next one da zaka duba shine idan ya kasa breaking, wato wannan ya kasa breaking wannan, ya kasa zuwa sama da ƙaramin candlestick ɗin nan, so zai riƙa zuwa wato ƙasa kenan. So wannan shine harami pattern. If I'm not mistaken, wannan su ne wato candlestick da muka koya a wannan candlestick wato pattern, wato wannan candlestick bible ɗin nan. Wayannan su ne candlestick analysis ko kuma candlestick confirmation, abin nan, candlestick da muka koya a wannan the Candlestick Trading Bible. So ba tare da ɓata lokaci ba, wannan zai kasance ƙarshen video game da candlestick, but in the nearest future za mu zo mu yi bayani, ƙarin bayani kuma game da wayansu candlestick idan mun shigo wayansu wato analysis ko kuma wayansu patterns. So a next video za mu shiga kai tsaye zuwa ga wani irin method ne wanda za ka yi amfani da shi ka samu reversal ko kuma continuation pattern, ka samu entry da kuma exit point. Za mu yi amfani da abin da ake kira chart pattern. Menene shi chart pattern? Ku biyo ni zuwa next video ku san menene chart pattern kuma ya ake amfani da shi a samu entry da kuma exit point. So kar ku manta ku yi liking, ku yi subscribing, tabbatar kun yi subscribing, ku danna bell notification saboda idan mun yi releasing new video ku riƙa gani. Assalamu alaikum.